Kamfanonin ƙasashen Turai sun haɗa hannu don samar da ci gaban fasahar ƙirƙira ta AI. Shugaban ƙasar Romania ya yi murabus sakamakon dambarwar da ta biyo bayan soke zaɓen ƙasar. Mutumin da ya kai hari kan Salman Rushdie na shirin gurfana a gaban kotu a yau ɗin nan. Kamfanonin ƙasashen Turai fiye da 60 sun haɗa hannu don samar da ci gaban fasahar ƙirƙira ta artificial intelligence a nahiyar Turai. An gabatar da shirin ne yau a taron shugabannin duniya da shugabannin kamfanonin fasaha da kuma ƙwararru kan fasahar ƙirƙira da ke gudana a birnin Paris. Shirin zai haɓaka amfani da fasahar ta AI a kamfanonin Turai da bunƙasa ƙere-ƙere da kuma makamashi da tsaro. Shugaban ƙasar Romania Klaus Iohannis ya sanar da yin murabus a yau Litinin bayan da majalisar dokoki ta ƙaddamar da shirin tsige shi sakamakon fasahar da al'umma suka yi da soke zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a bara. Kotun kolin ƙasar ce ta soke zaɓen da aka shirya gudanarwa cikin watan Disamba bayan ikirarin cewa Rasha ta yi kutse cikinsa tun gabanin zagayen farko na zaɓen, wanda ɗan takarar jam'iyyar ra'ayin riƙau da ba ta yi suna ba ya lashe. Matsin lamba ta yi kamari kan Iohannis, ɗan siyasa mai ra'ayin tarayyar Turai, wanda ya ce zai ci gaba da kasancewa kan karagar mulki har zuwa lokacin da za a gudanar da sabon zaɓe a watan Mayu. A yau ne dai majalisar dokokin ta kaddamar da shirin tsige Iohannis bayan yunkurin da ta yi har sau biyu a baya na aiwatar da tsige shugaban, wanda ya kafe cewa bai saba kundin tsarin mulki ba. Wani ɗan ƙasar Rasha da ya hallaka sojojin, wato da ya kai hari kan sojojin Ukraine biyu a wani hari da ya kai da wuƙa a jihar Bavaria da ke nan Jamus a bara, ya gurfana yau a gaban kotu a Munich. Mutum da ake tuhuma mai shekaru 57 da haihuwa a lokacin da ya kai harin kan sojojin Ukraine biyu da aka yi wa rauni a yaƙi, ɗaya ɗan shekaru 23 da haihuwa, ɗayan kuma ɗan shekaru 36. Mutumin, wanda ke zaune a Jamus tun shekarun 1990, ya san mutanen biyu kuma sun haɗu ne a wani gidan shan barasa inda suka shiga cacar baki akan mamayar da Rasha ta wa Ukraine a watan Fabrairun 2022. Rigimar da ta kai shiga fitar da wuƙa inda ya daɓa wa mutanen biyu a garin Murnau a watan Afrilun da ya gabata, a cewar 'yan sanda. Sojojin biyu na ci gaba da jinyar raunin da suka samu a wani asibiti da ake kula da masu larurar da ta shafi firgici. Harin ya tada hankali, wato hankalin al'umma a nan Jamus. To ana shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. A yau a birnin New York za a fara shari'ar mutumin da ya kai wa marubucin nan Salman Rushdie hari da wuƙa akan wani dandalin taro a birnin New York a shekarar 2022, inda ya bar shi da kusan ido ɗaya a makance. Maharin ɗan shekaru 24 da haihuwa mai suna Hadi M an tuhume shi da yunƙurin kisa da kuma laifin daɓawa mutum wuƙa har sau 12, sai da ya ƙi amsa laifin da ake tuhumarsa da aikatawa. A makon da ya gabata aka zaɓo masu taimaka alkali yanke hukunci. Ana kuma sa ran shari'ar za ta ɗauki mako guda zuwa kwanaki 10. Wata motar safa ɗauke da mutane kimanin 70 ta kuɓucewa matuƙinta inda ta zame daga kan gada ta faɗa cikin fadama a birnin Guatemala a yau Litinin, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 51 a cewar jami'ai. An kai gawakin mutane 36 maza da mata 15 zuwa ɗakin ajiyar gawa, a cewar Carlos Hernandez, mai magana da yawun sashen kwana-kwana. Masu aiko da masu aikin ceto sun samu zakulo mutane 10 da suka samu raunuka daga cikin motar bas ɗin, da dama daga cikinsu an garza da su zuwa asibiti. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
Wanda Abdullahi Tankwabala ya karanto mana kai tsaye.
DW harkokin yau.
To a rahotannin mu na yau za ku ji cewa al'ummar jihar Borno da ke yankin Arewa maso gabashin Najeriya sun mai da hankali kan amfani da makamashin hasken wato rana kenan wajen samun lantarki sakamakon rashin tabbas na hukumar samar da wato wuta a tarayyar ta Najeriya. To amma kafin nan bar mu fara da jigon rahotanninmu.
China da Jamhuriyar Nijar na tattaunawa kan kulla yarjejeniyar tsaro mai ƙarfi domin kare ƙasar ta Nijar ɗin daga duk wata barazana. Inda karan farko China ta aike da wakilan rundunar tsaron ta ofishin jakadancin ta da ke ƙasar ta Nijar wajen faɗaɗa dangantakar tsaro. A baya dai ƙasar ta Nijar ta kulla hulɗar tsaro da ƙasar Rasha da masu ƙasashe, duk wada cewa ta soke hulɗa ta tsaro da ƙasashe irin su Faransa da Amurka. Wakilin Manaya Mai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
Sannan a hankali dai hulɗa ta tsaro tsakanin China da Jamhuriyar Nijar na ƙara armashi tun bayan da Nijar ɗin ta rattaba hannu a fannin tsaro, musamman ma tsaron bututun man ƙasar, sakamakon tarin ƙalubale da ake fuskanta daga 'yan ta'adda masu neman kawo cikas a kulle yomin ga aniyar ƙasar ta Nijar na bunƙasa tattalin arzikinta ta wannan fanni na mai. Da yake magana kan hulɗa da ke tsakanin ƙasar ta Nijar da Sin, babban sakataren ma'aikatar tsaron ƙasar ta Nijar, Birgediya Janar Sani Kashe, ya sanar cewa ganin yadda ƙasashen Sahel ke fuskantar ƙalubale mai yawa na tsaro, ya sanya Nijar ɗin kamar sauran ƙawayenta na IOS suka yanke shawarar ƙara haɗin gwiwa a fannin soji tare da ƙasashe manyan abokan hulɗa irin su Sin.
Votre accréditation démontre la volonté affirmée des dirigeants de votre pays à consolider davantage cette coopération en matière de défense.
Aikewa da wakili na musamman na rundunar sojojin ƙasar China a nan ofishin jakadancin China da ke Nijar na nuna da cewa hukumomin ƙasar ta China sun ɗauki wannan fanni na yarjejeniya ta tsaro da babban muhimmanci, domin kasancewarsa a kusa da mu zai sauƙaƙa mana aiki.
Votre présence tout près de nous facilitera sans nul doute nos échanges.
Don haka ƙofofin ma'aikatunmu daban-daban a buɗe suke a duk lokacin da kuke buƙata, za ka tarar da ma'aikata da za su saurare ka don sauƙaƙa aikinka da kuma ci gaban ƙasashenmu biyu.
Nos grandement ouvertes. Vous y trouverez des interlocuteurs disponibles et attentionnés dans l'accomplissement de votre mission et pour l'intérêt commun de nos deux pays.
A wani jawabi da ya yi, jakadan ƙasar Sin a Jamhuriyar Nijar, Mr. Jiang Feng, ya ce China na goyon bayan Nijar a kokowar da take na neman cikakken 'yanci.
La coopération militaire entre les deux armées constitue une composante importante des relations bilatérales.
Ya ce hulɗa ta soja tsakanin sojojin ƙasashen Sin da Nijar wani muhimmin ɓangare ne na dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu.
L'APL et la FDS sont liées depuis longtemps par une amitié fraternelle, des échanges étroits et des coopérations fructueuses.
A shirye muke mu haɗa kai da ƙasar Nijar wajen aiwatar da shirin samar da tsaro. Kuma ziyarar da ministan tsaro na Nijar ya kai a China da halartar wani babban zaman taro karo na 11 da babban hafsan hafsoshin Nijar shi ma ya halarta a birnin Beijing sun ba da damar tattaunawa kan muhimman batutuwa da suka shafi ƙasashen biyu.
Lors de juin dernier, le ministre d'État, ministre de la Défense Xiangchang de Pékin. Durant leur séjour en Chine, ils ont eu un échange des vues approfondi avec la partie chinoise.
Karfafa wannan hulɗa dai, musamman ma ta soja tsakanin Nijar ɗin da China, wani abu ne da ake iya cewa ya zama wajibi ganin yadda China ta zuba jari a ƙasar ta Nijar da kuma yunkurin wasu 'yan ta'adda na mayar da hannun agogo baya, kamar yadda Farfesa Dikko Abdulrahman, masanin harkokin tsaro da ayyukan ta'addanci, ya nunar.
Kar mu mancewa da cewa China yau tana cikin ƙasashe musamman wanda sun ka zuba jarinsu a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Lalle wa'annan abubuwa ana iya danganta su da guri wanda ƙasa biyu sun ka samu kansu na cewa za su bunƙasa tattalin arziki tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar China.
Sai dai da yake magana kan hulɗa da ke tsakanin Nijar da sauran ƙasashe irin su Rasha, Farfesa Dukku Abdulrahman, masanin harkokin tsaro, ya dibi lamarin a matsayin hulɗa ta mutunci da baiwa abokin hulɗa matsayinsa na ƙasa mai cikakken 'yanci.
Tunda kamar wani taimako ne wanda Rasha ta ɗauki niyya ta yi muna saboda mu samu mu gyara harkar tsaro a cikin wannan yanki namu na Sahel. Akwai Niger, akwai Centrafrique, akwai Chad, akwai Mali, akwai Burkina Faso. Inda za mu gani za mu samu kamar horo na sojin mu, za mu sai kayan yaƙi a wajen su.
Baya da ƙasar ta China da kuma Rasha, Nijar dai na ci gaba da ƙarfafa hulɗata da ƙasashe irin su Turkiyya, Algeria da dai sauransu. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
To har yanzu dai dangane da wannan batu, a tsari irin na kwaminisanci ƙasar China ba ta shiga sabgar tsaron ƙasashen ƙetare. To ko me ya ke baiwa wato China sha'awar kutsawa ƙasashen nahiyar Afirka? Daga nan Bon na tuntuɓi ambasada Ismail Ahmad, mai sharhi kan tsaro a yankin Sahel, inda muka fara tattaunawa da shi kan tasirin China a Nijar tun bayan ficewar sojojin Faransa da Amurka daga ƙasar.
China ita ce ƙasa ta biyu da tafi kowace ƙasa shigo da makamai cikin yankin Afirka, wato sayar da makamai a hukumance kenan zuwa ƙasashen Afirka. Dama can China tana da kyakkyawar alaƙa da Jamhuriyar Nijar ta fuskar tattalin arziki. Ta fi kowa hannun jari a cikin kamfanonin abin da ya shafi man fetur. Kamfanin ta, babban kamfanin PetroChina, shine ya gina musu refinery ta Bakin Birji wadda ake kira Soraz ɗin nan. Ya gina kilomita 2,000, yana samar da hanyoyi da sauransu. Saboda haka dama akwai kyakkyawa alaƙa. So sakamakon ficewar su Amurka da Faransa, China tana kallon dama kama akwai wani gibi wanda ya kamata ta samu ta cike, tunda kusan kowa daga yammacin duniya an yi Allah wadai da juyin mulki a wancan lokacin. Amma kalaman da ya fito daga ma'aikatar harkokin wajen China shine Ana fatan za a samu wani fahimtar juna a siyasance, wato bata yi Allah wadai da abin da ya faru ba, bata ma kira shi juyin mulki ba. Da akwai damammaki wanda dama ita Rashan ta san da ƙasar China tana cikin jamhuriyar Nijar tuntuni.
To a tsari irin na kwaminisanci, China ba ta shiga kamar sabgar tsaro na ƙasashen ƙetare. Me ya baiwa China sha'awar kutsawa ƙasashen Afirka?
Wato ma'adinai da kuma arziki da yake Afirka wanda mu ba ma iya sarrafa shi, wannan shine ya bawa China sha'awa. Ai ta fitar da tsare-tsare tuntuni kusan shekara 10 da ya gabata. China ta fitar da tsare-tsare na yadda za ta yi alaƙa da Afirka, alaƙar cinikayya tsakaninta da Afirka, haka abin da ya shafi harkokin tsaro, haka abin da ya shafi harkokin tattalin arziki, musamman ma'adinai waɗanda suke da gwal, China tana da alaƙa da su ta nan, waɗanda suke da uranium irin su jamhuriyar Nijar, China tana da alaƙa da su. Wani abin da zai baka mamaki shine kafin ma Faransa ta janye daga ita jamhuriyar Nijar, China na ɗaya daga cikin waɗanda suke da kamfaninnika masu ƙarfin gaske wanda suke haƙar uranium.
To mu kalli tasirin jamhuriyar Nijar a tsaron yankin Sahel. Shin Nijar tana da rawar da za ta taka har ya kai ga ƙulla alaƙa da ƙasar China ta fuskar tsaro?
Ko shakka babu, Nijar tana da maƙota waɗanda ake samun fitintunu ita kanta a cikin jamhuriyar Nijar ɗin, ai musamman daga yamma ana samun tashin hankali. Idan ka duba iyakar Nijar ta gabas akwai ƙasar Chadi, sannan uwa uba in ka duba arewa maso gabashin jamhuriyar Nijar akwai Libya, wanda tsakanin Nijar da Libya Sahara nan kusan babu abin da ba a yi a ta fuskar rashin tsaro. Idan ka duba ita kanta cikin jamhuriyar Nijar ɗin, wuraren duk da suke da wannan arzikin gwal ɗin ana tone-tonen gwal, ana haƙo zinariya, a kan hanya ta tafiya ko ta dawowa ana samun matsaloli na rashin tsaro. To duba kuma gefen abin da ya shafi yammacin jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso, wannan duk ƙasashe ne wanda ake fama da rashin tsaro. Sai kuma kudancin jamhuriyar Nijar, uwa uba Najeriya, inda za ka samu iyaka da Sokoto da Katsina, sai kuma kudu maso gabashin jamhuriyar Nijar inda za ka samu iyaka da Borno da Yobe. Kuma jamhuriyar Nijar, faɗin ƙasa da kuma yawan ƙasashen da suke maƙotaka da ita da kuma shige da ficen da ake yi ta tsakanin ƙasar zuwa sauran ƙasashe, wannan ya ba ta dama da kuma tasiri na musamman da rawar da za ta taka ta fuskar tsaro.
Ambasada Ismail Ahmad kenan, mai sharhi kan tsaro a yankin Sahel, kuma ƙarshen jigon rahoton namu kenan. Hukumar zaɓe ta Najeriya ta nuna damuwarta kan dogon jinkirin da ake fuskanta wajen hukunta waɗanda ake zargi da aikata laifuffukan zaɓe. Mutanen da duk da an gabatar da su a gaban kotunan ƙasar, amma babu labarin yanke musu hukunci. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Zargi na aikata laifuffukan zaɓe kama daga aringizon ƙuri'u da baiwa masu jefa ƙuri'a cin hanci domin su zaɓi wani ɗan takara, da ma masu yunƙuri na rikita shafin yanar gizo na hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya, na nuna yadda masu aikata laifuffukan zaɓen ke sauya salonsu. To sai dai duk da kama mutane 1,076 da ma kai su gaban kotu, kusan shekaru 2 kenan bayan kammala babban zaɓen shekara ta 2023 na Najeriya, babu labari akan irin waɗannan shari'o'i saboda tafiyar hawainiya da lamarin ke yi. Dr. Sadiq Gombe masanin kimiyyar siyasa ne da ke Najeriya.
Rashin hukunci ga wanda suka yi sama da faɗi da babakere da almundana na zaɓe a ƙasar nan ba ƙaramar illa ba ne shirun da hukuma ta yi aka gagara ɗaukan mataki a kansu. To dole a fito a baza wannan abu, a nemi hukuma dole ta jajirce ta tsaya ta hukunta su don ya zama natija ga wasu na baya ko ma masu yunkurin shiga siyasa don wannan al'amari.
Yawaitar aikata laifuffukan zaɓe a Najeriya da babban al'amari ne da ya sanya tsarin zaɓen fuskantar suka mai yawa. Dalilin haka ne aka bullo da sabbin tsare-tsare da suka hada da amfani da na'ura wajen jefa ƙuri'a da aikiwa da sakamakon zaɓen ta yanar gizo. Paul James Manajan kula da shirye-shirye a ƙungiyar Yiaga Afirka da ke sa ido akan zaɓuɓɓuka ya ce akwai sauran aiki a gaba.
Duk wanda ya kamata a ce ya ci moriyar demokradiyyar ya ji daɗin inda aka yi harkar zaɓe. Idan aka samu matsala fa wajen tantancewa ko wajen abun harkar zaɓe, jama'a ba su gamsu da irin nasara da aka samu daga zaɓen ba, akwai sauran aiki har yanzu.
Da alamun tura ta fara kaiwa bango ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya da ta nemi a yi wa matsalar tarba-tarba domin shawo kanta, musamman a fannin hanzarta yanke hukunci ga waɗanda suka aikata laifuffukan zaɓe. Tarama da kiran a kafa kotuna na musamman da za su gudanar da hukunce-hukuncen zaɓe kaɗai. Zainab Aminu, jami'ar yaɗa labaru ce a hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya, ta yi man ƙarin haske.
Dukan laifuka da aka kama mutane sun aikata lokacin gudanar da zaɓe, akan saurare su ne a kotunan majistiri ko kuma a babban kotu da suke jiha-jiha. Kuma duba da yawan ƙararraki da suke gaban alƙalan a waɗannan kotunan shi yake kawo sai kaga an ɗauki tsawon lokaci ana bincike a kan laifuffuka ɗin da aka gurfanar a gaban kotunan kafin ma a yanke hukunci. So hukumar zaɓe tana kira ne da idan aka samar da waɗannan kotuna na musamman wanda za su ringa sauraron ƙararrakin zaɓe ɗin, zai zama ana yanke hukunci da wuri kan lokaci domin ya zama izina ga wasu waɗanda suke da niyyan aikata laifuka na zaɓe ɗin.
Ƙwararru na bayyana cewa kafa kotunan musamman da za su yi shari'o'in da suka shafi laifuffukan zaɓe zai taimaka sosai kamar yadda ake shari'o'in da suka shafi zaɓen kansa. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Al'ummar jihar Borno da ke yankin Arewa maso gabashin Najeriya sun mai da hankali kan amfani da makamashin hasken rana domin samun lantarki sakamakon rashin tabbas na hukumar rarraba hasken wutar lantarki a Najeriya. Al'amin Suleiman Muhammad na ɗauke da rahoto.
An kwashe sama da shekaru 4 babu tsayayyar wutar lantarki a Maiduguri da wasu yankunan jihar Borno sanadiyar lalata turakun wuta da mayaƙan Boko Haram suka yi a shekarun baya. Gwamnatin jihar Borno da gwamnatin tarayya sun ɗauki matakai na gyara turakun wutar lantarkin da ma samar da wasu hanyoyi na samun makamashin wutar lantarki. Sai dai duk da haka al'ummar birnin Maiduguri da kewaye suna fama da ƙarancin makamashin wutar lantarki, inda sana'o'i da wasu harkokin kasuwanci suka samu koma baya sanadiyar rashin wutan. To sai dai yanzu haka mutane sun yi wa kansu ƙiyamun laili, inda suka koma amfani da hanyoyi da ake samun makamashi ta hanyar amfani da hasken rana, wanda hakan ya ƙarfafa sana'o'i da kasuwanci da ma sauran harkoki na buƙatar makamashin wutar lantarki. Malam Muhammad Salihu Baradi mazaunin Maiduguri ne da ya fasa gardin amfani da na'urar sola a gidansa, ya bayyana min dalilinsa na komawa wannan hanya ta samun makamashi.
Ita wutar NEPA gaskiya bata wadata ba, sannan kuma ko da za a kawo wutan nan ba lalle ne a kawo ta kai lokacin da kake buƙata ba. Dole mutum ya nema kansa wata mafita da zai iya samun hanyar wuta ba wannan ba. To mafitar biyu ne, ko dai janareto ko dai sola. To janareto kuma ɗawainiyar mai a yanayin rayuwa ta yau ba zai bari a iya amfani da shi ba. Dole solan nan dai ita ce kamar hanya mafi sauƙi.
Malama Badiya Sani Ya'u wata mai sana'a ce a gida da take amfani da na'urar da ake samar da makamashi ta hanyar hasken rana wacce aka fi kira da sola a turance.
A baya sai ai kwana 2, kwana 3 babu wuta. In ka sa kayayyaki a fridge ma sai ya nemi ɓaci ko kuma ma su fara ɓaci. Amma yanzu tunda muka saka solar nan, ko da yaushe muna da wuta kuma mun ci gaba da harkokinmu komai lafiya lafiya. An kawo wuta fa lillahi alhamdu, in ba a kawo ba ma kai dai kana da sola, kana cikin haske da biyan buƙatar.
Yanzu haka kasuwar masu sayar da kayan wutan da ake amfani da makamashin da ake samu daga hasken rana wato sola ta buɗe, inda mutane ke ribibin zuwa saye duk da tsadar da suke da shi. Injiniya Abdulmajid Bala wani mai sayar da kayan wuta ne na sola.
Ko yanzu ma da ka zo ɗin nan ka same ni, ai abun mutane sun ɗan yawa saboda demand ɗin abun ya wuce lissafi. Zaka kawo kayan, kafin kayan ma ya shigo hannunka mutane sun kwashe.
Masu rajin kare muhalli kamar Abdullahi Muhammad Inuwa sun yi maraba da wannan yanayi da aka samu, saboda a cewar su zai magance matsalolin ɗumamar yanayi da gurɓatar muhalli da ya addabi al'umma a baya.
Lallai mun yi maraba. Na farko, ba ƙara janareto in an tara su da yawa suna ƙara. Na biyu, ga hayaki da janareto yake bayarwa, so kaga shi kuma wannan ba hayaki ba komai na sola.
Sannan na uku, dan su guraren da ake ba da lantarki din da coal ko kuma da gas, so duk ba wannan amfani da su, wanda suna zuwa suna taimakawa wajen ƙara gurɓata muhalli.
Masu fashin baki kan harkokin yau da kullum sun nemi hukumomi su ɗauki matakai na sauƙaƙe hanyoyi da ake samun na'urorin sola, saboda ta haka ne mutane da dama za su samu damar amfani da wannan hanya ta makamashi. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To madalla, rahotannin na zo muku ne daga sashen Hausa na DW, a dakace mu.